Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ita dai jaka tana ɗaya daga cikin abubuwan da mata ke amfani da su a kowane lokaci. To a sakamakon yadda matan ke mutunta jaka a gare su, shirin Gari Ya Waye mun garzaya da muka ji ta bakin wasu daga cikin matan, musamman akan mahimmancin jaka.
Sunana Aisha Khalil.
Kin kan fita daga gida babu jaka tare da ke?
Gaskiya da kamar wuya. Ina riƙe jaka ne saboda abubuwa da dama. Akwai abubuwan da nake sa a ciki, kama daga waya, turare, madubi da dai sauransu. A jakan mu sirrin mu ne. Akwai abubuwa da yawa da ba ma so a gani, maybe mun yi ajiyan ko kuɗi ko akwai dai abin da ba ma so a taɓa mana, namu ne, sirrin mu ne.
Sirrin ku ne. Wannan sirrin ba a iya bayyana wa masu kallo?
A no. Gaskiya ba za mu bayyana ma masu kallon mu ba.
Sunana Zainab Abba Yunusa. Saboda jaka is kaman part of us. Mace ma wata in tana ganin za ta fita bata riƙe jaka ba, ji take kamar bata kai mace ba. Kuma ni dai to me, ni dai jaka kawai na ɗauke shi necessity ne or something. In ka san za ka fita ka sai wani abu da ba za ka iya riƙe shi a hannu ba, za ka saka shi jaka kamar wani sirri dai, wani abu dai. Amma ni dai to me, da a yi jaka da kar a yi jaka duk ɗaya ne. Kowa da sirrinta. Kaman kai ne yanzu, ai ba za ka son sa maka hannu a aljihu ba ko? To haka mu ma mata, ba kowacce take so a sa mata hannu a cikin jaka ba. Saboda ita kanta tana tsoron abin da ta ɗauko a cikin jakan, ballantana kuma a ce wani ya ga abin da yake cikin jaka.
Idan aka ce kin manta da jakanki a gida, ya kike ji?
Ba na ma tunanin akwai wanda zai ce min, "Zainab, kin manta da jaka," saboda sun san ni ba ma abociya jaka ba ce.
Maryam Tahir Umar. Gaskiya ina jin ba daɗi saboda zan ji ni wani iri kamar ban ɗauka komai ba. In ko ina tare da jaka, zan sa wayana, zan sa duk wani tarkace na dai a cikin jaka. Zan ɗauka in fita da shi. Mutum baya so a riƙa taɓa mai jaka, shi kaɗai ya san me yake sawa a cikin jakan shi. Da haka mutum ba zai so a taɓa mai jaka ba.
Sunana Fatima Hamisu Gaga. Gaskiya zan ji ni I'm not comfortable, ba daɗi. Sabida jaka gaskiya yana da matuƙar amfani, musamman wuraren aje key haka, in zaka aje kinka, wayoyi haka da sauransu, zaka sa a cikin jaka. Na riga na saba, kullum tana rataye da ni. Dole in na yi na fito ƙofar gida na ji ban ji shi a jikina ba, dole zan ji. Dole sai na koma. Bai ma dace a ce ana taɓa jakan mata ba, saboda jakan mace sirri ce. Za ta iya aje maybe wani abu haka da bai kamata a ce gaskiya an taɓa ko an ɗauka.
Sunana Aisha Ibrahim. Eh, ina amfani da jaka saboda abubuwa masu mahimmanci kila da za ka yi amfani da su idan ka fita wajen gida, sai ka zuba shi. In kana so ka yi amfani da abin da ka ɗebo, sai ka cire ka yi amfani da shi.
Idan aka ce kin fita ba jaka, ya kike ji?
Gaskiya ina ji babu daɗi. Muna ajiye sirrikanmu a ciki da abubuwa masu mahimmanci da ba lallai muke so kowa ya gani ba.
Sunana Hauwa'u Ya'u Ɗan Kalla. Ina yawan amfani da jaka ne saboda duk abin da zan sa ya zamana a cikin jaka yake. Ko waya ne na riƙo a hannu ban sa a jaka ba, zan iya manta shi in na je wani waje. Shi yasa nake riƙe jakana da kuma duk wani abu mai amfani da zan riƙe sai in sa shi a cikin jaka gudun kar ya faɗi.
Ranar da baki riƙe jaka ba, ya kike ji?
Bana jin daɗi gaskiya. Ko waya ne na riƙe a hannu, in na je duk inda na ije zan iya mantawa in tafi in barshi. Amma in yana jakan ne, zan duba jakan, in na ga babu sai in tuna cewa ga inda na ije waya in ɗauka. A'a, ban taɓa fita ba jaka ba, amma ina fita ba waya sai na duba jakan, in na ga babu wayan sai in koma in je in ɗauko.
Me yasa?
Saboda na saba fita da jakan ne. Jaka dai sirrin mutum ne, shi ya san me ya ijiye a ciki. Duk wani abu mai amfani zaka tattale shi ne a cikin jakan. Shi yasa ba ko da yaushe muke so ana taɓa mana jaka ba. Zaka iya ka ije kuɗi, wani ya taɓa baka gan shi ba, wanda ya taɓa shi zaka tuhuma.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.